Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon tare da ni, Nafisa Abdulkarim. A wannan makon muna garin Gabasawa, inda za ku ga tauraruwar da za mu sada ku da ita a yanzu. Ku biyo ni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A da farko, kafin ma mu shiga cikin sana'ar ko aikin da kike yi da sauransu, masu kallon masu ga ayyukan da kike yi, za mu so mu ji tarihin ki da kuma yadda aka taso.
Eh to, alhamdulillah, ni dai na taso a Gabasawa, nan aka haife ni, a nan ne karatu na har Allah ya sa dai na kama wannan sana'a, na yi firamare. To da na yi firamare, daga firamare gaskiya ban daɗa wani abu. Zan yi ban yi ba, sai haka a girma na na koma na fara karatu kuma na daina. To amma har gobe ina da buri, insha Allahu bana ma nake da burin zan daɗa koma don iya karatu.
Sai yanda ya wani yanayi aka taso, wani yanayi aka yi yarinta, kuma waɗanne irin abubuwa ake iya tunawa da su a lokacin?
Eh to wane rayuwa, gaskiya mun yi rayuwa, mu dai rayuwar mu akwai tsanani a wajen mahaifanmu. Gaskiya sun ba mu tarbiyya mai kyau. Dan mu yaro ba ma zai fita wani guri ba, ko da yaushe ana sa ido a kansa. A gaskiya haka rayuwar mu ta taso har ya zuwa dai ka ɗan yi ɗan shekarun da kai ba wasu masu yawa ba aka yi maka aure. Har dai Allah ya sa ka kawo yanzu dai gashi a halin da ake ciki, har ka girma ma gashi kai ma kai naka yaran, kuma kai ma kake ɗan kwatanta irin tarbiyyar da aka baka akan naka yara.
A lokacin da nake shigowa na tada wasu yara suna wasa, suna ce wasa kuke, suka ce mun wasa suke.
Eh.
Wane irin wasa ko kuma wane irin yarinta kuka yi ko kika yi a lokacin da kike tasowa?
Eh to, kamar yaya kuma?
Misali, a kowane yara kila akwai abubuwan yarinta da ake yi ko tsakanin 'yan uwa ko tsakanin ƙawaye da kuka taso da su, wasu sai 'yan tsana ko da sauransu.
Eh, ga mun yi wannan wasan 'yar tsana ɗin.
Ko waɗanne
To wannan wasan 'yar tsana shine dalilin da ya sa ma na koyi wannan sana'a ta ɗinki, har Allah ya sa ma nake ɗinka rigar mutane akan 'yar tsana ɗin nan, a nan na fara koyon ɗinki.
Ashe daga wasa mutum ma kan iya samu ko kuma ya yi tunani ko ya yi sha'awan abin da zai zo ya yi kuma ya zame mai sana'a.
Eh to, haka ne. Tun da ni dai kin ga daga wasan 'yar tsanan nan ina yi mata, zan yi mata riga, in mata wando, ba abin da ba na yi mata da zare da allura. Ina yi, ina yi, ina yi, ban kuma taɓa zuwa gurin kowa ya koya min ɗinki ba. Kawai ni dai ina yi, ina yi haka na wasa na wasa, da Allah ya sa da abinci na a kai, sai abu ya ɗore da zare da alluran kuma.
Da zare da allura kika fara yi ba banda ma na wasa ma har kika zo kika fara yi wa mutane?
Na mutane da zare, tun ina yi wa yara har manya ma suke bani nake musu. Ba ɗinkin da bana yi da zare da allura, duk wanda keke zai yi to ni kuma zan ɗinka shi da zare da allura.
Sai ka ɗauki ki kamar kwana nawa a lokacin in kina ɗinkin manya da zare da allura?
Da zare da allura? Wallahi zan ɗinka riga biyu.
A rana ɗaya?
Eh. Da na sami keke ko sai in ɗinka riga 11, 12 a rana ɗaya.
Me ya baki sha'awa har tunda duk da kisan wani lokacin aka taso kana yi ko da wasa da sauransu, har kika ji cewa to bari ma shiga ma ɗinki ma in mai da ɗinki sana'a haka a lokacin?
Eh to, gaskiya na yi sha'awar sa ɗinki. Na yi sha'awar sa, to da ba ma na mata nake yi ba, ina har na maza. Eh to da ba ni da ƴa mace. Sai maza. To ni nake musu ɗinki, har ma ake kawo min na mazan ma nake yi. In yi na maza, in yi na mata. To kuma da na samu mace sai kuma na watsar da na mazan nake yin na mata.
Yanzu zuwa yanzu ma ba kiya na maza, na mata kawai?
Na mata kawai nake yi.
A cikin yaran ki nake maza sun fiya suna ɗinki su ma?
Eh, guda ɗaya ne yake yin ɗinki.
Kuma duk a wajen ki suka koya ko?
A guri na ya koya.
A ke kika ɗora su aka yi ko su suka gani suka sha ko ya
Su suka yi sha'awa dai kawai. Su suka yi sha'awa suka yi.
So sun taso sun ga kina yi yau da gobe.
Eh, akwai kuma ƙarama tana nan, ita ma da zare da alluran tana yi.
Ta fara koya kenan ita ma Yadda kike koya sauransu.
Tana yi. Eh.
To Hajji, a lokacin banda wani ƙalubale aka fuskanta a shiga sana'a?
Ga sana'a? Eh to, ba wani.
Wannan sana'a da kuma rayuwa ma gabaki ɗaya, irin ƙalubalen yau da gobe da sauransu da aka fuskanta.
Eh to, gaskiya a yanzu ne dai muke fuskantar ƙalubale na kamar mutum gashi za ka ga kamar atamfa, zani bai yi masa wahalan saya ba, amma kuma kuɗin ɗinki sai ya gagara. Shine wannan yake maƙale mana, shine ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu dai, musamman ma a wannan zamanin na kwanan nan.
To ya kuke yi wajen ganin kun rage aukuwar irin wannan ko kuma an rage samun faruwar irin haka?
Eh to, shine ma dai gaskiya silar a bana ban karɓi ɗinki da yawa ba. Saboda idan dai aka kawo maka ɗinkin nan yanzu, da dai ba laifi, amma yanzu ma ba wai na ce kowa ba. Wasu 'yan tsirari haka, wasu za su kawo maka ɗinki su baka kuɗinka, wasu za su kawo kana ɗinka su baka kuɗinka cash su karɓa, wasu kuma idan suka karɓa ba za su baka ba ma kwata-kwata. To wa'annan matsalolin su muke fuskanta wani lokaci.
Daga an kawo miki ɗinki kawai ɗinkewa kike kawai ki ajiye sai an kawo?
Eh, zan ajiye, eh.
Ki san wasu sukan yi sai ka kawo ɗinki, za a maka ɗinki.
Sai ka kawo kuɗi sannan ka karɓa. To inda ake samun matsala, ai kin san nan kamar ba wani babban gari ba ne sosai. Duk yawanci mutum ɗan uwanka ne. To za ka ji nauyin ka hana shi. Sai ga kaman ka yi masa rashin mutunci. To shine dalilin da ya sa gara ka ɗan rinƙa saisaitawa kana karɓa daidai, ka duba wanda zai baka ka ba shi.
Kina ganin irin wannan na da alaƙa saboda yanayin garin da kamar ko cikin gari, cikin garin Kano ko cikin birni ne zai bambanta da yadda ake samu yanzu, ko kuma yadda mutane suke kawo ɗinki, kuma irin matsalolin da kuke fuskanta yanzu na a kawo ɗinki ba a kawo kuɗi ba, ko kuma ya abin yake?
Eh to, gaskiya ba ya sha bamban. Mu nan ɗin da yanda na gaya miki nan ɗin dai shine za a yi haka. Amma idan cikin garin ka kai, ai dole sai ka ba da kuɗi za ka karɓi ɗinki. Wani ma sai ka ba da deposit.
Wane nau'in abinci kika fi sha'awa ko kuma kika fi so?
To gaskiya ni na fi son abinci mai ɗan ruwa-ruwa.
Kamar misali kamar wanne ya fi kwanta miki?
To ni dai a gaskiya tun da aka fara azumin nan ma dai a taƙaice ni in ban da ruwan ti ba na iya cin abinci. Zan sha ti, zan sha ti ma sai da asuba zan ɗan sha kaɗan, sai dai ruwan sanyi, juice idan na haɗa. Amma ba na iya cin abinci tun da aka kama azumi.
Me yasa? Saboda
Wallahi ba na iya ci dama abinci. Amma kamar haka su ƙosai ko dankali soyayye kamar wannan zan iya ɗan ci kaɗan. Amma abinci dai haka ba na iya cin sa da azumi.
To kamar in ba lokacin azumi ba ne ba, misali ba lokacin Ramadan ko ba watan Ramadan ba, wane irin abinci kika fi jin daɗin sa?
Shi ɗin dai wannan da na gaya miki.
Shayi.
Wallahi tallahi ni kam idan na je, idan za ki bani wannan shi kenan.
Ke ce ko kina da alaƙa da Larabawa?
Ai wanda nake tare da shi ɗan Sudan ne.
So ta haka kika saba da
Haka ya tarar ni da aƙidata.
To masha Allah, sai to in kuma ɓangaren abinci ko abinci kin fi son abu mai ruwa ruwa, to ya zan ce miki kuma wani abin sha kuma kika fi so kenan?
Wallahi na To abin sha dai ai shi ne dai, to shi ne dai mai ruwa ruwan nan dai shi nake so. Gaskiya.
Ah, yaran ki fa? Ya su su nawa ne ko kuma wani ya yanayin makarantar su da kuma zuwan su na yau da gobe?
Yara na su su bakwai ne. Guda uku sun yi kandi. Ɗaya yayi kuma yana Kumbotso. Ɗaya bai biyu kuma ba su tafi ba wata makarantar, amma muna nan dai za su tafi in sha Allahu.
An ɗau tsawon wane lokaci daga lokacin da mai gidanki ya rasu?
Ya kai shekara 9.
Ya kuke wajen tafiyar da gidan da kuma kula da ilimin yaran da kuma tarbiyyar su daga lokacin?
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah, kin san mutumin da ya taho daga wata ƙasa ma yanzu akwai bambancin ɗabi'u. To gaskiya mu dai alhamdulillah. Daga fannin ba da tarbiyya da dai da rairayar yaran iyalinsa ma gabaki ɗaya za ki mamaki.
Tarbiyya hannun mutum biyu ne ke yi da sauransu. Yanzu da ya dawo kuma nauyin zan kusan cewa ya dawo kanki na mutum ɗaya. Ya kike yi wajen ɗauka ko kuma ci gaba da ɗaukan wannan nauyin?
Eh to, ina kwatantawa, amma kuma da ke a gida nake, gani da 'yan uwana gabaki ɗaya, su kuma su ne ai a kansu yara.
Masha Allah. A wane abu ne kike tunawa da shi in kika tuna yakan tuna miki da maigidanki haka da mata?
Wallahi ko da yaushe ni dai ina tunawa, don ko da yaushe idan zai shigo, yaran suna nan, kowanne zai ɗaga kowa ɗaya bayan ɗaya ya ajiye shi, ya ɗaga wannan ya ajiye shi, ya ɗaga wannan ya ajiye shi. Kullum idan na kalli yaran ina tuno da wannan.
Sai a kamar a lokacin da kina koyar da ɗinki?
Ina koyar da ɗinki.
Kina koyar, to ya aka yi kuka fara, ya aka yi kuka fara koyarwa, sai kuma ya aka yi kuma daga baya har aka zo aka daina, za mu so mu ji.
Eh to, alhamdulillah. Koyarwa wa shekara na kai shekara kaman 20
Da koyar da ɗinki.
lokacin Ƙwarai. Na kai kaman shekara 20 da koyar da ɗinki. An zo an same ni an ce ana so za a buɗe Women Center a Gabasawa. Idan aka buɗe Women Center ana so a ɗauke ni zan rinƙa koyi ɗinki. Don gaskiya a lokacin fa ba wanda yake ɗinki kamar nawa. Duk yawanci ma idan kika bi garin nan, yawanci ɗaiɗai ne ba ni na koya musu ɗinki ba. Suna nan kuma sun bunƙasa. Wasu har sun fi ni bunƙasa ma.
Mata ko da mata?
Mata. To sai ya zo sai ya samu babana ya masa bayani, shi wanda ya zo min da wannan labari ya je ya samu mahaifina ya masa bayanin cewar ana so za a buɗe Women Center amma ni za a ɗauke ni yau.
Kamar cibiyar koyar da mata sana'o'i kenan a lokacin.
Yauwa. To amma za a ɗauke ni in zama ina koyar da ɗinki. Ya ce to ba komai, Allah ya taimaka. To da na samu ya yarda ni ma sai na samu ƙarfin gwiwa. Da aka zo aka sanar da ni, ni ma sai na yi na'am. To ana nan ana nan har aka zo aka buɗe Women Center, muka je ana koyawa ana koyawa, sai ya zamana mun samu ɗalibai sosai. Waɗanda suka koyi ɗinki a gurinmu kam Allah ya yi yawa da su. Kuma duk kowanne yanzu yana alfahari da koyon ɗinki mai shi kuma da shi kuma yana nan.
Da kuma ya kuma sun riƙe sosai suna
Kowanne, kowanne yana nan yana ɗinki. Kowa yana nan yana ɗinkinsa.
A lokacin da kun koyar da mata za su kai kamar kimanin, za ki iya ƙiyasta mana yawan matan da kuka koyar a lokacin nan?
Eh to gaskiya matan mukan samu kamar dai mutum 20 zuwa 30 suna zuwa makarantar. To daga baya ne da muka samu ɗan matsaloli. Kekuna, kin san abunka da masu koyo. Amma kuma waɗanda suke son abun a ransu ba sa fasa zuwa. Ni ma haka zan ɗauki kekunan nan, kin ga kamar guri ne na mata. To ita hukuma ta gyara mana kekuna ba za ta gyara ba. To wani lokacin nakan ɗauki kekunan in kai a ɗan gyaggyara mana su haka sai a kawo, sai mu ci gaba da yi. Mu dai ba ma fasa zuwa da waɗanda suka bai abin muhimmanci. Eh, waɗansu amma kuma sai suka daina zuwa.
Har yanzu cibiyar matan na nan inda ake matan ke koyon sana'o'i?
Tana A'a, sun an rushe ta. Amma muna sa ran za a yi mana a wannan gwamnatin. Muke sa rai don ta yi mana alƙawari.
An ɗau tsawon tun yaushe kenan ko an ɗau tsawon wane lokaci daga lokacin da aka rushe ko kuma kuka daina zuwa cibiyar matan wajen musamman ko kuma wajen koyar da sana'o'in?
Gaskiya an yi shekaru da dama, za a kai kamar wajen shekara 7 ko 8.
Ina kuka koma da koyar da sana'o'in yanzu?
Ba ma zuwa ko'ina. Sai dai sukan zo nan wani lokacin su tafi.
Ɗaliban da kuke koyar da su a lokacin ko kuma sababbi?
Eh, a wasu, wasu ne. Wancan ai sun riga sun abun nan.
Ya kike da matan da suke son su koyi sana'o'i kuma suke sha'awar su koya?
Gaskiya game da ni ne kuma wannan. Idan dai suka zo, duk wanda ya zo ina maraba da shi. Duk wanda ya zo ina maraba da shi, zan koya masa.
Ko daga mu'amalar ku da matan da kuke koyarwa, wane dalili ne ko waɗanne dalilai ne kike ganin ke sa mata su fara koyon sana'a daga baya su bari?
Eh to gaskiya wasu Rashin dai, to me zan ce ma ne? Amma mutum yana da kishi ai ya nema na kansa. Kar ka zauna ka ce ai kai sai an yi maka komai kana zaune, gara kai kishin kai ma a ce ka nema na kanka. Ya fi. Shi ya kawo, kai ma ka yi naka, sai ka ga matsaloli sun ragu. Amma in ka zauna dai sai mutum ɗaya ne zai maka, to gaskiya da akwai matsala.
Sai banda ɗinki, akwai wasu ayyuka ko kuma sana'o'in ɗin da kike yi?
Eh to, gaskiya na yi zoɓo. Na yi zoɓo. Kuma kin ga zoɓon ma a garin nan gaskiya ya samu ɗaukuwa. Dan lokacin ba ma rasa wuta a garin nan. Ina da komin dare aka kawo zamani. Ana siya, ina ƙulla wani ina sakawa. Da ke Allah ya sa na samu lafiyayyen firij, aka ɗauki wuta ma ƙanƙara sai ta kwana 3 a ciki ba ta. Wallahi na yi zoɓo kuma shi ma na samu alkhairinsa sosai ma kuwa. Sai kuma wannan.
Kina a itatuwa kenan.
Kuma na sai da kayan ɗinkin ma. Na sai da kayan ɗinkin ma. Na sai da su.
Ga waɗanda suke ɗinki kenan, ko kuma misali matan da suke ɗinki a cikin gida za suna shigowa su siyi kayan
Ana zuwa ana siya har a waje ma, har daga wani garuruwa, ƙauyuka haka. Sukan zo da suna siya nan ɗin. Amma yanzu ba na sayarwa.
Dangane da sana'o'in mata da kuma ayyukan da mata suke yi, akwai bambanci da wanda matan da suke nan gari suke yi da matan da suke cikin birni?
Gaskiya sana'o'i duk ɗaya ne. Duk sana'a ɗaya ce, da wanda zai yi a ƙauye da wanda zai yi a cikin birni duk iri ɗaya ne. Ba bambanci, ni dai a nawa ganin.
In aka ce lokacin da aka ce mai gida ya rasu, akan fuskanci ƙalubale da dama. Musamman kamar yadda kika faɗa ƙalubalen da kike fuskanta, mata da dama ma na fuskanta ƙalubale irin makamancin haka. So ko za ki iya kawo mana irin ƙalubalen da sauran mata suke shiga, musamman in suka samu kansu a irin yanayin da kika samu kanki na rasuwar mai gidansu?
Eh to, gaskiya to kowa ya sani dai ai mutum yana tare da maigidansa. Allah ya zo ya ɗauki shi, yana tare da su da iyalinsa, kuna zaune Allah ya masa rasuwa, dole za ka fuskanci ƙalubale iri-iri. To daga baya dai sai dai kuma daga baya abu ya ɗan fara saituwa. Tunda dai shi ya zo, amma dama ɗan uwana ne, yayana ne. Ya zo nan bai fi shekara 1 zuwa nan ba. Aka yi mana aure. Shi haifaffen Sudan ne.
Kin taɓa zuwa Sudan?
Ana shirin zuwa dai Allah ya masa rasuwa. Gaskiya. Amma iyayensa suna nan, har kakarsa ma tana nan.
Suna nan. Hajiya, wane irin ci gaba aka samu kuma nasarorin da aka samu a rayuwa?
Gaskiya muna samun nasara sosai tunda kin ga bayanin da na miki, na fara ɗinki daga zare da allura. Na zo na yi keke na kaina. Kin ga nan na samu nasara ta farko ko? Na zo ina nan har Allah ya sa aka ɗauke ni aiki, gwamnati ta ɗauke ni take biya na. Kin ga nasara ta daɗu ko? To yanzu ina da kekuna, kin ga ina da sirfani, ina da weaving, ina da keken ɗinki. Kin ga nasara ai ta yi gaba.
Kina sirfani?
Alhamdulillah, ina sirfani, ba ni nake ba, Yaron ne yake yi amma ba ni nake yi ba.
Kin koyi sirfani ne?
Ni dai ina wannan ɗinkin daidai. Da na kan yi weaving ɗin. Da ƙarami ma muka siya, muka zo muka sai babba.
Na weaving?
Eh, yana nan ma a nan ɗaki shi.
To shi me yasa shi ya koyi sirfani banda ɗinki?
Yana sha'awa ne. Akwai abokansa da suke. Kullum yana shi a sai masa keken sirfani, a sai masa keken sirfani. To ina zan siya, ina zan siya dai. Ina waƙa har dai Allah dai ya nufe ni. Na siya na danƙa masa, yanzu yana
Kina da irin wacce kike gani a matsayin tauraruwar ki, wacce kike gani a matsayin abar koyi? Ko kuma macen da take burge ki, wace ce wannan?
Ita ma ɗaliba ta ce. Kin ga wannan yanzu, dama ita lokacin da take zuwa take koyan ɗinki a gurina. Idan ta zo ba ma ta neman a kwatanta mata mai ɗan sauƙi sauƙi, mai wuya take nema.
Me yasa?
Kawai ita dai, kuma yanzu gashi nan tana cire kekunan nan da na lissafa miki, tana da su ita ma.
Shi yasa
Za ta fi ni ma.
Ƙoƙarinta da kuma jajircewarta wajen mai da hankali shi yasa kin santa.
Wallahi tallahi, kamar da wasa ta zo ta same ni, tana so za ta zo za ta rinƙa koyon ɗinki a gurina. Na ce to ba matsala. Kuma matar ƙanina ce. To kamar da wasa, wani lokacin ma daga ni sai ita za mu je Women Center saboda kekuna sun lalace. Daga ni sai ita ba fashi ita. Ita ma daga nan sai aka sayo keke daga garinsu aka aiko mata.
Allah sarki. Oh, in kekuna suka lalace sai ɗalibai su daina zuwa.
Tana yi, tana yi. Eh, to sai wani lokacin sai na ɗauka na bayar a gyaro.
Na'am.
Wasu sai su rinƙa ɗan zuwa da haka da haka dai sai zamana abin dai gashi nan dai sai haƙuri sai A ba sa yi da zare da allura wannan sai ni.
Ba sa yi da zare da allura kamar yadda kika fara? Sun fi son sauƙi.
Wallahi. Ba sa yi da zare da allura.
Alhamdulillah. Eh, eh.
Amma kam ni da zare da allura na ai na karɓi.
In wasu suka zo koyan ɗinki ba kya a cikin tsarin koyar da ɗinki kina suna farawa da zare da allura ne ko kuma kawai sai dai su hau keke?
Da keke, keken dai suke fara taku kafin su fara ɗinki.
Suke su fara ɗinki, na'am.
Eh.
Wane ta ya tsarin koyar da ɗinkin keke da keke in suka zo yankan suke farawa ko kuma ɗinki kawai suke ko kuma ya tsarin yake?
A'a. Sai sun fara taku. Idan suka fara taku, kin ga taku shine mai wuya. Suna taku, suna taku idan suka yi taku suka ƙware haka za su taka shi ba zare a jiki.
Kawai su cigaba da takawa. Wani sai ya ce to dabaru.
Eh, suna taka, suna taka to kuma daga baya kin ga idan kana taka zai yi gaba, zai yi baya, zai yi gaba idan kana koyo. To idan mutum har ya zama ya koma normal sai kuma a sa masa zare, a gwada masa sa zare. Idan aka gwada masa sa zare idan ya ƙare kuma sai ya fara ɗinkin da shi. Za a ba shi haka ƙyalle ya rinƙa yin dogon ɗinki haka.
Eh. Kawai ya dinga takawa.
Eh. To daga nan kuma idan ya ƙware da wannan kuma sai ya sauka a fara koya masa yanka. Idan aka koya masa yanka, ana nan ana ci gaba kuma sai ya koyi haɗa riga
Sai a fara bashi
ko wando.
suna haɗawa. Lallai. Wani sai ya ɗauka kamar takun keke ya fi sauƙi tunda kawai hau kai kawai cigaba da takawa.
Eh, da za ki zo ki taka da kin ba ki iya wurza shi ba.
Alhamdulillah. Ya, a Hajiya kike samun basirar ƙirƙiro, in ce ƙirƙiro style ko kuma dabarun yanka ko kuma irin ɗinkunan da kike yankawa?
Eh to alhamdulillah. Ni dai da farko kin ga na ce dai ba wanda na taɓa zuwa gabansa na ce koya min ɗinki. Kawai idan dai ka kawo min atamfa, to idan na kalle ta da kaina zan ƙirƙiro irin ɗinkin da zai mata kyau.
Na'am. Kawai atamfa kike dubawa kiga kyan atamfa sai kiga.
Kawai idan na duba atamfa to zan fitar mata da ɗinkin da zai yi daidai da ita. Idan na duba atamfa. Kuma wani zai kawo zai ga ɗinkin nan ya yi masa kyau, idan ya kawo nasa sai ya ce ai masa irinsa. To idan ba zai kyau ba wallahi na riga na san ba zai kyau a jikin atamfa nan ba ko da an yi. Sai ga ba za ma ka sa kuɗi da yawa ba. Kuma ga shi abin da ka kashe a nan shi ka kashe a nan. Saboda ɗinkin ba zai fita yayi kyau ba a jikin wannan.
To a irin wannan kikan ba su shawarar su canza ne ko kuma haka kike ɗinka musu ko kuma ke kike?
Ai wani idan ya ce hakan yake so, hakan yake so.
To haka yake so.
Ba canji. In dai ya gani zai ce shi ɗin yake so.
Alhamdulillah.
Amma wasu suna ba ka zaɓi su ce kai musu kawai mai kyau dai. To kuma idan aka ce kai mai kyau kai kuma da kanka za ka zauna. To wannan tunanin fa har ya fi yankan wahala. Ya fi ɗinkin wahala.
Tunanin ya za ka tsara.
Ya za ka yi, wanne irin za ka ƙirƙiro, wanne za ka tsara musu, ya za ka yi, ya za ka yi. To wannan ya fi wahala. Dan idan ka zauna ka sa zanin yadin a gabanka, ba kamar ɗinkin maza ba ne da yake kusan duk iri ɗaya.
Eh.
Ɗinkin mata design ne iri iri. To haka za ka zauna kawai sai kuma ka ƙwaƙwalwarka ta baka irin tsarin da za ka yanka yayi kyau sai ka yanka. Wani lokacin kuma in ka fita haka ka ga ɗinki kana ganinsa dama sai ka ɗauke shi. Kana zuwa idan da ɗinki gurinka sai ka yanka ka ɗinka shi.
Alhamdulillah. To a irin wannan wani lokacin ƙila ko ba kya ɗinki, tunanin style ya zo miki ko kuma basira ya zo miki.
Mm.
Wani lokacin ya kike yi da wannan, kina riƙewa ne ko kuma kina zana a takarda ko kuma ya kike yi idan kar ki manta?
Mm. Eh to, wani lokacin idan ba ɗinki a guri gaskiya wani lokacin ina mantawa da shi.
Idan na ɗauko shi ba zanin, to wani lokacin sai in manta da shi ma. In ya ɗau tsawon lokaci, amma in bai ɗau lokaci da yawa ba, zan ɗinka shi. Idan dai na gan shi, to in sha Allahu zan ɗinka shi.
A wane lokaci kika fi samun fasahar ɗinki ko kuma fasahar tsara ɗinki da kike kamar a wane yanayi?
To wato idan Yauwa, kamar misali yanzu idan aka ce azumi ya doso, to a wannan za ka yi ta tunane tunanen wanne irin ɗinki za ka fito ka yi a wannan shekara.
A wane yanayi? Eh.
A wannan lokacin ne kake ta tsatstsaro irin abubuwan da za ka yi. Kin san a wannan lokacin an fi yin ɗinke ɗinke. Shine dalili.
Eh. Hajiya, wane shawara za ki ba wa mata?
Eh to, ni dai ina ba su shawara akan gaskiya a rage zaman banza. Mutum ya tashi ya koyi sana'a kowanne ne, in dai ta halal ne. Ɗinkin nan dai gaskiya mata musamman wannan ɗinki na sana'a ce ta mata ma waɗanda ba su da abin yi. Dan gaskiya ba laifi, Alhamdulillah, ɗinki ba abin da bai mun ba ne a rayuwata. Don haka ina bai mata shawara su rage zaman banza, su tashi su nemi na kansu. Kar ka ɗora wa maigida komai shi zai maka, komai shi zai maka. Idan kana yin sana'arka kai ma kana rage wani abubuwan.
Alhamdulillah. Mun gode sosai, Malama Umma.
Ni ma na gode.
Amin. Allah ƙara basira kuma Allah sa a fi haka.
Amin, amin.
Allah ƙara albarka kuma yaran kuma Allah ya raya su.
Na gode.
Allah sa su yi albarka.
Amin, na gode. Amin, na gode.
Gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Masu kallon mu, tauraron mu na gida, yadda hira ta kasance da tauraruwar mu ta yau kenan, Malama Umma, da fatan za mu yi koyi kuma mun amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku inda za ku ga tauraro da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.